Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyan daga nan Premium Hausa TV. Hankula na ƙara tashi a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a yayin da ofisoshin jakadancin ƙasashen waje ke shirin komawa birnin Legas sakamakon taɓarɓarewar tsaro. Abubakar Hidima ya yi zargin cewa wasu daga cikin ofisoshin ƙasashen jakadancin duniya suna tunanin tafiya daga Abuja zuwa birnin Legas saboda yawaitar sace-sace da rashin tsaro a babban birnin tarayyar. Hidima ya bayyana hakan ne a wata shafinsa na X, kamar yadda ya bayyana wa kafar Newsweek Nigeria a 'yan kwanakin nan. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya ya bayyana aniyarsa na mayar da wasu manyan sassan wato bankin daga birnin tarayya Abuja zuwa birnin Legas. Matakin, kamar yadda wani jami'in CBN da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya bayyana wa jaridar Punch a ɓoye, yana da nufin rage cunkoso a babban ofishin bankin. Duk da turjiya daga wasu ma'aikatan da ke adawar dalilan na hukumomi, inda suke ganin hakan wani ƙabilanci ne. Majiyar ta dage da cewa matakin ya kasance ne don dalilai na tsaro da kuma ƙoƙarin inganta harkar bankin. Haka kuma gwamnatin ta yi ƙudurin ɗaga hukumar kula da filayen jiragen sama daga birnin tarayya Abuja zuwa birnin Ikko. Yara matan da aka sace daga Abuja sun kuɓuta daga hannun waɗanda ake zargin masu garkuwa da mutane ne. To sai dai har yanzu babu wani cikakken rahoto kan cewa 'yan bindigan ne suka saki yaran ko kuma jami'an tsaro ne suka ƙwato su. Sai dai wani ɗan uwan yaran da ya wallafa a cikin wani faifan bidiyo da aka saki a shafinsa na X ya bayyana cewa idan za a iya tunawa, an buƙaci 'yan Najeriya a baya da su yi ƙaro-ƙaro don biyan kuɗin fansan da za a karɓo yaran daga hannun masu garkuwa da mutane. Sakamakon rashin samun isasshen kuɗi da 'yan bindigan suka buƙata ya kai ga kashe ɗaya daga cikin su, wato Nabiha. Hukumar 'yan sandan Najeriya dai ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da sauran waɗanda suke hannun 'yan bindiga tare da ma magance matsalar sace-sacen mutane a faɗin Abuja da sauran sassan ƙasar nan.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
An yi ba ta kashi tsakanin jami'an sojin Najeriya da 'yan bindiga a wato dajin da ke jihar Kaduna. Wata majiya ta bayyana cewa wannan dajin na ɗauke da tarin 'yan bindiga da dama. Wannan dai ba shi ne karo na farko ba da ake musayan wuta tsakanin jami'an tsaron Najeriya da kuma wato 'yan bindigan sakamakon yawaitan hare-hare a sassa daban-daban na jihar Kaduna. Ƙwadagon Najeriya na shirin kai ruwa rana tsakanin gwamnatin tarayya da kuma na jihohi kan rashin fara tattaunawa kan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan gwamnati, kuma ba su kawar da yiwuwar samun fito-na-fito ba tsakanin ƙungiyar da kuma gwamnati ba. Dalilin rashin jin daɗinsu shine gazawar gwamnatin tarayya na kafa kwamitin tattaunawa kan sabon mafi ƙarancin albashin ta hanyar fitar da sunayen wakilansu, yayin da ƙungiyoyin ƙwadagon suka bayyana rashin fara tattaunawar kasancewar tuni suka fitar da sunayen 'yan kwamitin nasu. A watan Yunin shekarar 2023 da ta gabata ne ma'aikata da wasu shugabannin ƙwadago suka buƙaci gwamnati da ƙara wato mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa naira 250,000, inda suka ƙara da cewa halin da ake ciki a yanzu zai ƙara neman a sake wato duba albashin na ma'aikata. Daga baya aka maida kuɗin zuwa naira 200,000 duk wata.
Mataimakin babban sakataren ƙungiyar ƙwadagon ta Najeriya, Chris Onyeka, ne ya bayyana hakan, inda ya bayyana cewa ma'aikata da dama ba sa iya biyan kuɗin hayarsu kuma suna wato taka sayyada ne daga gidajensu zuwa wuraren ayyukansu. Ya kuma koka da yadda aka samu ƙarin kuɗin sufuri da kashi 300 cikin 100. Makonni kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya, Bola Ahmed Tinubu ya ce inganta rayuwar 'yan Najeriya shine babban abin da gwamnatinsa ta sanya a gaba. Yana mai cewa zai kuma wato samar da dukkanin abubuwan da suka kamata don inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Aƙalla makamai masu linzami guda 12 ne aka harba a ranar Asabar a wani sansanin soji da dakarun ƙawancen wato ƙasashen jagorancin Amurka ke amfani da shi a yammacin Iraki. Kamfanin dillancin labaran AFP ya bayar da rahoton cewa rokoki 15 da aka harba daga lardin Anbar ne aka kai wa wato sojojin hari a sansanin da ke Al-Assad. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya ce jami'an Amurka sun samu raunuka a harin. Wani jami'in tsaron Amurka wanda kuma ya buƙaci da a sakaye sunansa ya tabbatar da cewa makamai masu linzami sun yi tasiri a sansanin sojin na Al-Assad. Ya ƙara da cewa ana gudanar da wato bincike kan irin ɓarnar da wannan hari ya haddasa. Matar jami'in sojin na ƙasar Rasha ta roƙi da a dawo da mijinta gida daga wato ƙasar Ukraine. Ta gabatar da wannan roƙon nata ne a hedkwatar zaɓen shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Matakin da ya nuna rashin amincewa a ƙasar da aka haramta sukar yaƙin. Shugaba Putin ya ba da wata doka cewa dole ne mijinta ya kasance a filin daga wato ƙasar Ukraine. Matar ta ce tana sha'awar sanin lokacin da shugaba Putin zai ba da dokar cewa dole ne mijinta ya dawo gida. Ta shiga zazzafar muhawara da wata mata wadda ta gaya mata cewa sojojin Rasha a Ukraine suna wato kare ƙasarsu ne, don haka ta yi musu addu'a. An yi wannan muhawara ne dai a lokacin wata 'yar ƙaramar tawaga ta The Way Home da ta ziyarci wato sansanin zaɓen na shugaba Putin. Ƙungiyar matan sojoji da ke fafutukan dawo da mazajensu gida a fili da suka gudanar a ƙasar Rasha.
In order to force them by weight of numbers. Previously, we went to lawmakers, we wrote letters. I think now is exactly the moment that we need to act. If not now, then when?
To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Halliru Ahmad ke cewa saduwar alkhairi.